Na sai da gona ta, na sai da gidana, wannan shaka tafi traveler ɗin sun cuce ni. Wani na zan je umara in je sauke mana biya. Ni yanzu ya zan yi da mutanen garin mu?
Kukanka ya ƙare, zo mu tafi.
Ina za mu je?
Alnajum Travel Agency, biyan bukatan abokan hulɗarmu. Ina masu buƙatar keta hazo domin aikin haji da umara. Muna da biza da tiket cikin sauƙi, ko kuma masu buƙatar bizan Egypt, Qatar, Dubai, China da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya.
Haka zalika muna canjin kuɗaɗen ƙasar waje kamar dola, euro, yuan, riyal da ma sauran kuɗaɗen ƙetare.
Ina zan samu biza da tiket a kan lokaci? Saboda ina da mara lafiya ne da zan kai ƙasar waje, sai kuma karatun yara.
Alnajum Travel Agency.
Ga masu buƙatar zuwa Egypt, India ko kuma China domin neman lafiya, ku garzayo Alnajum. Mun shirya tsaf kuma muna da tsari mai kyau. Muna maraba da ku. Haka zalika masu buƙatar admission ko scholarship a ƙasan China, Egypt da kuma Turkey. Alnajum Travel Agency, tsarinmu ba irin nasu ba ne.
Ni da na gama sai da kadarori na, ba ni da cikakken kuɗi a dunkule. Yanzu ya zan yi?
Muna da tsari mai kyau na adashin gata ga masu son zuwa aikin hajji ko umra.
Lalle Alnajum Travel Agency.
Biyan buƙatar abokan hulɗar. Muna nan a number 15 Kankiya Street, Unguwar Sarki a Kaduna. Sai kuma reshen mu number 35 Murtala Muhammad Way, Fage, Kano. Sannan za ku iya samun mu a email address ɗinmu a alnajumtravelagency@gmail.com. Sai kuma nambobin waya kamar haka. Alnajum Travel Agency, biyan buƙata da gamsar da abokan hulɗarmu.
Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Nasara tana gurin mai haƙuri, wata rana dole zai darawa.
Malam Baba, ai ina ga da an bari Ummi ta shiga daga ciki.
Eh, ai ka faɗa haka mana. Tunda kun san abin da kuke shukawa ba ku da gaskiya.
Al'umma ko ina na shiga, kowa da ni yake damawa.
Amina ne, ya aka yi?
Sarkina, kai ne silar in ya haskawa.
Zulaihat! Zulaihat!
Na'am mama.
Zo ki tafi da Ummi.
Ka faɗa wa baba ba zan kwana ba. Kuma ba a saka wa babanmu abinci.
Zo mu tafi, zo mu je in haɗa miki tea, kin ji?
Ai yanzu wuƙa da naman duk yana hannunka, sai yadda ka so za ka yi. Amma kuma ina so ka lura da kyau gurin yankawa saboda kar ka yanka da hannunka.
Na riga na daɗe da yanke hannayena, Bilkisu. Tun daga lokacin da kika dawo rayuwata a karo na biyu. Sajida ‘yar uwata ce ta jini. Ko da babu soyayya a tsakanina da ita, akwai kyautatawa. Sannan kuma muna nema mata farin ciki.
Ni kuma kake so ka saka ni a cikin baƙin ciki ko? Mahmud, menene na yi maka da kake so dole sai ka saka ni a cikin baƙin ciki ne? To shikenan, bara in kira ta in gaya mata gaskiyar al'amarin. In fasa kowa ma ya rasa.
Kar ki haka, Bilkisu.
Sai na yi.
Yin hakan zai iya zamewa matsala daga ni haki dukanmu gaba ɗaya.
Matsala daga gurinka dai. Sajida! Sajida! Sajida!
Lafiya ke ta ƙwalla min kira haka?
Sajida, maganar gaskiya ita ce.
Sajida! Cewa ya mun wai idan da ke ne wallahi ba za ki haƙura ba. Shine ni kuma na faɗa mishi gaskiya bai san menene soyayya ba. Shine ran shi ya ɓaci. Shine fa dalilin da kika zo kika ga duk ran shi a ɓace.
To ke me hassala ki haka?
Haba Sajida. Ai duk macen da aka kalla aka ce mata ba ta da kishi kamar an zage ta ne. Shine kika ga na hasala ni ma. Kai haƙuri. Na sa ka yi abin da baka yi niyyar yi ba ko? Baka yi niyyar yin abin ba. Na saka ka kai haƙuri. Amma kuma hakan shine sauƙi a gurina da gurinka da kuma gurin abokinka.
Ki yi haƙuri, zan sa shi ya yi masa magana insha Allah. Ina mai ƙara baki haƙuri.
Na gode sosai ‘yar uwata. Na gode da saka hannun da kika yi min a cikin yaƙin da na fara yanzu. Sai na je ki.
Sajida, ya na ga dai kin damu akan wannan abin da ya ɗan faru yanzu.
Ta bani tausayi sosai. Ka san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Wannan shi ne dalili.
Allah sarki. A to tunda haka ne, bari in je in same ta in ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan wannan maganar da kika faɗa yanzu. A'a, wasa nake miki, rabu da ita ma kawai za mu yi magana da shi.
Yanzu dai kai magana.
Kun ki ku faɗa mana dalili. Kun yi shiru kun ƙyale mu. Saboda mu ba mu isa ba ko? To, bari in kira yaya in ya so shi kwa faɗa masa dalilin tunda mu kun rena mu kuma da mu ƙananan yara.
Haba baba, ba haka ba ne. Ka san shi fa yaro idan ya ga abu baya mantuwa. Kuma na tuna ranan girki ne bata gama da wuri ba. Shi ne matsalar kawai.
Haba Khalid, ai ko ba mu zauna tare da kai ba, mun san wasu daga cikin halayyarka. Me yasa za ka canza da wuri haka? Kowa fa haƙuri yake da abokin zamansa.
Kuma wannan dalilin bai isa a ce ka yi fishi ba ko kuma ka dawo falo kana kwana. Ke Jamila, ke kuma menene yasa ba ki ba shi abinci? Tambayan ki nake kin yi shiru.
Baba dama ba wai wani.
Kai dakatar Allah Khalid. Ba kai na tambaya ba. Ina jinki. Menene dalilin da yasa ba ki ba shi abinci?
Baba dama shi ne ya ce ba zai sake cin abinci na ba. Kuma na tambaye shi dalilin, me dalilin shi na yin hakan. Amma bai faɗa min ba.
Kai Khalid, haka ne wannan magana da ta faɗa?
Eh, haka ne baba.
Menene dalilin ka na faɗin hakan?
Ai haƙuri baba. Insha Allahu zan gyara, za mu gyara.
A'a Khalid, Ya kamata ka faɗa mana ko mene. Mu fa iyaye ne, gyara muke so mu yi. Dama na daɗe ina ji a jikina cewa akwai matsalan da yake faruwa a tsakaninku, shi ya sa ma na ce babanku ya kira ku. Menene matsalar?
Matsalar babba ce mama. Shi yasa nake ganin da kun bar mu mun za mu daidaita. Insha Allah.
Kai, Khalid. Ku faɗa mana ko menene? Ya kuke wasa da mu kuma da mu waɗansu ƙananan yara ko kuma abokan wasan ku?
Akan girkin dare ne. Na dawo na same ta ta yi daren girki. Shine sai na yi mata faɗa. Shine take nuna dai ranta ya ɓaci. To a ciki dai har take cewa wai
Ta ce me? Muna sauraron ka mana. Me ta ce?
Wai in sake ta.
What? Saki? Saki fa Jamila!
Saki baka ce? Saki! Kuma ka sake ta ɗin?
Ban sake ta ba.
Su yaya sun san wannan halin da kuke ciki?
A'a, ban faɗa musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamila, abin da nake so da ke, kar in ƙara ji ko da wasa kin ƙara irin maimaita wannan kalmar. Kin ji na faɗa miki ko? Kina ji na? Kuma abin da nake so da ku, ku yi haƙuri, ku riƙe ‘'ya'yanku cikin salama, sai ku ga Allah ya albarkace ku gabaki ɗaya. Kun ji na faɗa muku?
Jamila, ko ma me ya faru, kar ki sake furta ma mijinki kalmar saki. Saki halak ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala baya son saki. Abin da Allah ya fi tsana shine saki. A duk lokacin da namiji ya furta ma matarsa kalmar saki, sai al'arshin Ubangiji ya girgiza. Saboda haka, kar ki sake ma mijinki wannan furucin. Duk macen da take ma mijinta furucin kalmar ya sake ta, Allah yana fushi da ita Jamila. Saboda haka wannan ya zama miki na farko kuma na ƙarshe. Kin ji ko?
Insha Allahu mama, ba zan sake yin wannan kuskuren ba.
Khalid, yanzu dai komai ya wuce, kuma kar na sake jin wani kaci na ce a tsakanin. Ka ji ko?
Insha Allah.
Ka ji daɗi yanzu? To bari ka ji in gaya maka. Wallahi yanda ka sani ne kuka. Kai ma sai na saka kuka tun kan in karasa idda na wallahi. Haka kawai? Hai ina?
To mene miki ne sanar da ni dan Allah kin jiya.
Wai kai baka san harara ba ne?
Baby, wannan mota ta ce wanda barayi suka ƙwace min ita.
Sultan, za ka iya siya wa karuwa waya ta naira 2,500,000, amma ni ba za ka iya siya mota a hannuna ba naira miliyan 6 ko miliyan 7?
To na rantse maka da girma Alƙur'ani na fika masifa da bala'i, wannan motan na saidawa ce.
Damun na gaya maka in kere na yawo zabo na yawo, dole wata rana sai an haɗu. Me yasa kake cutar da rayuwata?
Eh?
Me yasa ka ci amanata?
Idan har ba za ka ce Allah ya bani Sultan ba, to kar ka ƙara cewa Allah ya zaɓa min mafi alkhairi, domin Sultan alkhairi ne a gare ni. Ko ba alkhairi ba ne zan zauna da Sultan.
Daga wayar.
Bai kamata ki dinga mun abu kamar ƙaramin yaro.
Na ce maka ka ɗaga wayar.
Amir ya ne?
Ba ni wayar. Amir.
Ba Amir ba ne ba, Laila ce.
Shi ne za ka bani lambar matarsa?
Ita ce Laila.
Ango ka sha ƙanshi.
A akwai magana da nake so mi. Bigi.
Ango.
Kai ma ya kamata mu samu baba. Mu yi mata magana akan budurwar nan taka, don kai ma ya kamata a ce an ma aure.
Au! Kana so ka ce za ka rama abin da Sarewa ya yi maka kenan.
A'a.
Lalle.
To Bigi, menene Sarewa ya mahantsi?
Ai Sarewa shi ya ba da shawara aka yi mishi aure.
Eh gaskiya ne. Dama Hausawa suka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
To yanzu kana nufin ni ne dai bafada?
Bafada ma mugu azzalimi. Kai dai mugun bafada ya kamata a kira ka.
Haba malam, dan na kasa ka gurin budurwa shine ka tsane ni?
Kai har ka isa ka kasa ni wajen budurwa? Idan kai mahaukaci ne, ai ita yariyan ba mahaukaciya bace.
Shi yasa ai bata kula ka.
Me kake nufi?
Ai bata kula mahaukacin ba, shi yasa yake jin haushi na.
Kai, Sarewa, ni yanzu fa haushinka nake ji, kuma na tsane ka. Dole kuma ka ji haushi kamar yadda ni ma ka saka ni na ji haushi.
Kai kunga, yanzu na san abincin amarya ya sauka. Ya kamata mu je mu ɗiba girki, ko ba haka ba?
Amma dai za mu tafi da Sarewa ne ko za mu bar shi a nan ya zauna?
Ai da zan ba da shawara, Sarewa da adan za a bar shi ya ta zama.
A'a, ba ruwanka da wannan maganan. Ba gidanku za a je ba. Ni da har yanzu dai ban ji an ƙara cewa za a je da Sarewa ko ba za a je da shi ba.
Kwana nawa ne wai maye yayi amarya? Kamar yadda yanzu za mu je gidan Hantsi cin abinci, ni ma nan da kwana 2 za a zo gidana.
A'a Malam Sarewa, har fa yanzu ango Hantsi ba ya ce za ka tafi ba ne.
To ku tsaya ku ji. Ba don kar a ce na yi rowa ba. Gaskiya ni da ba zan ce a je da Sarewa ba.
To bari ku ji, ko ku yadda ko kar ku yadda dole sai na je.
To ai selfie!
Selfie ne!
Allah ya kai ku gida lafiya, ya tsare, sannan kuma Allah ya muku albarka.
Kaka, mama.
Ƙawa, me kuma mama ta ce?
Ta ce za ta tafi gida.
Kai, ƙawata ko?
To masha Allah, Allah ya tsare. Ba'arallah.
Allah ya kiyaye muku hanya, Allah ya kai ku lafiya. Ƙawata, zan yi kewarki. Sai mun yi waya ko? A sauka lafiya.
Allah sarki yayi Khalid. Anti Jamila fa gana mai azaba take yi, amma baya so ya kuɗi, me yasa wai?
Allah baya ba mai wuƙa nama.
Zulaihat!
Na mama?
A'a. Lafiya kika yi tsaye kina magana ke ɗaya? Da wa kike?
Mama, kawai na ji zan yi kewan Anti Jamila ne wallahi.
To shikenan, zo mu shiga ciki.
To shikenan.
Jamila, in ji dai duk kin isar da gaisuwa ta.
Mama, mun isar da gaisuwanki, mun ce kina gaida da kowa da kowa.
To alhamdulillah, kowa lafiya.
Lafiya ƙalau suke.
A'a. Ina kishiya?
Mama, ai tunda muka da tana ciki tana bacci.
Kin ga raguwa ko? Daga tafiya dawowa sai bacci.
Mama, an sha ƙiriniya shi yasa. Mama, na ce na zo ne dama saboda a ɗebo ruwa, don na san dai yanzu dai haka dai da ƙyar za a samu ruwa a gidan nan.
Jamila, daga dawowa ba huta? Ki je ki huta, akwai ɗan ragowar ruwa. In ya so ko da yamma a iya.
To mama, kau a zo ne kuma zuwa an jima a tashi yin aiki da shi kuma.
A'a, akwai ragowa.
To shike.
Eh. An gode. Allah ya albarka.
Amin mama.
Na ma a ce dai abin da take duk da gaske ne, ai da mutum ya ji daɗi.
Khalid, ban gane ba ne. Zuwan ka can kun je kun sasanta ne kai da Jamila?
Ba mu daidaita ba. Kuma ba na ma fatan ni mu daidaita.
Allah sarki Khalid. Ga bisa alama Khalid bai aikata laifin komai ba. Insha Allahu, da yaddan Allah, gaskiya zai bayyana.
Assalamu alaikum.
Yana kana kallo na?
Dalilin da yasa kika kalle ni, ni ma shine dalilin da yasa nake kallon ki.
Yanzu za ka ji daɗi a ce iyayenka suna yin fushi da kai?
Gaskiya ko kaɗan ba zan ji daɗi ba.
To amma me yasa ka sa iyayena suke fushi da ni?
Ki haƙuri Mama Ummi. Wato yadda muke rayuwar ƙarya ne a zahiri, muke kuma rayuwar gaskiya a ɓoye. Wannan abin kwata-kwata baya min daɗi. Shi ne abin da yake damuna. Ya kamata mu yi ma kanmu faɗa, ba don komai ba ko don mutuwa. Kin ga, mu yi rabuwan cikin mutunci.
To ai ka riga ka makara, Malam Khalid.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙawata, ashe kun dawo.
Mun dawo.
Hello amaryata. A'a, mun iso lafiya ƙalau, ki haƙuri. Dukka kowa da kowa yana lafiya. Kowa lafiya ƙalau. A'a, kar ki damu amarya.
Ikon Allah. Rashin kunyan Khalid har ya kai ga aka a gaban ki yana waya da wata. Wai ma da wa yake waya ne?
Ya na ga kin ruɗe? Baki da gaskiya ne?
Bani da gaskiya ko ba mu da gaskiya?
Me yasa zaki gaya min haka? Na gane gaba ɗaya lokaci ɗaya kin bikin ruɗe. Kin ga, idan kina so ne ki faɗa abin da kike so ki faɗa, to ki faɗe shi, ina jin ki. Ko ma menene ki faɗa.
Ganin ne kina so ki ɓata mana aikin mu gabaki ɗaya. Yadda na shigo na ganku kina kallon shi kamar kuna kallon soyayya.
Kin je ki da wani magana. Ta ya za a in yi soyayya da Khalid? To bari ki ji in gaya miki. Inda ma kin yi jinkirin shigowa, da sai dai ki shigo ki gana ɗaɗɗa masa mari.
Ki mare shi? Kada ma ki soma wannan kuskuren. In ko kika soma yin haka.
Me? Faɗa abin da kike so ki faɗa. Ko ma menene? Me yake so ki yi?
Zan je in gaya wa mahaifiyar Khalid gaskiyar abin da ya faru.
Kaga abin da ka jawo ko? To bari ka ji in gaya maka, wallahi baka isa kai sanadiyar mutuwar mahaifina ba. Waye kai?
Duk abin da ya faru da mahaifinki ba kowa ya ja masa ba, shi ya jawo kansa.
Wallahi mutum ko a cikin danginmu yake, idan har aka same shi da hannu a kisan da aka yi wa ɗan uwana Kebi, wallahi sai na hallaka shi. Shi yasa ma nake yawo da bindiga a koyaushe.
Ya haife ki, bai baki tarbiyya ba, ya sangarta ki, ya baki kina wulaƙanta duk wanda kika ga dama.
Kar ki bari in fara sauke maki wannan hannun nawa a wannan asibitin.
Domin mata wasu su tsinannu ne wallahi.
Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. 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 Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara.